اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci na Laraba, yau 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 26 da tara ga watan 6 miladiya ta 2016. A wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi, wanda mun kwana akan aya ta qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, aya ta 104. A kafin mu shiga karatu, kamar yadda muka saba, mukan ansa wasu daga cikin tambayoyinku. Akwai wanda ya rubuto yake tambaya game da mutumin da aka da dukiyar marayu take hannunsa, sai kuma ya zama ya jujjuya wannan dukiya, ya yi amfani da ita ba tare da saninsu ba, sai kuma daga baya bayan sun girma sun kai munzalin girmansu, sannan ya danka musu dukiyarsu. Me ya hukuncin wannan? A mutumin da aka danka masa dukiyar marayu, ya halatta ya juya ta, ya yi kasuwanci da ita, kada ya batta haka kawai a ajiye zakka ta riƙa cin kuɗin. Yana da kyau ya yi kasuwancin da ya kamata ya yi ko wanda ya ga ya iya, sannan ya kasance abin da za a samu na riba zai ɗauki kasan da ya cancance shi, shi ya aje musu ribarsu. Wato ya kasance shi amana ne, kuma yana wakiltar duka ɓangarorin guda biyu, yana wakiltar su yaran kuma yana wakiltar kansa, kuma ya yi gaskiya, ya yi amana wajen inda dukiyarsa ce ya danka ma wani zai juya masa ita, a nawa nawa za su yi ƙasar riba ɗin, nawa inda a ce dukiyarsa ce nawa zai ba ma wanda ya ba shi ya juya masa ita. To ya ɗau kansa a matsayin shi ne mai dukiyar, ba wai shi ne wanda zai juya dukiyar ba. Abin da yake haƙƙin wanda ya yi wannan aiki sai ya cire daga cikin dukiyar, sauran ribar kuma wacce take tasu ce sai ya ajiye musu. Idan yara ne ƙanana, daman ba a buƙatar izininsu, shi ne waliyinsu, shi ne wasiyinsu, zaka shi ne mai ba da izini. Inda wani ne zai juya dukiyar, shi ne mai ba da izini. Saboda haka babu maganar ya nemi izinin yara ƙanana. In kuma lokacin da suka kai munzalin fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum, idan suka kai lokacin balaga suka mallaki hankalinsu, to sai a dawo musu da dukiyarsu da kuma abin da ya hau na riba a cikin dukiyarsu. Wannan shine abin da ya yake abin da ya kamata wanda Allah ta'ala ya bawa dukiyar marayu ko ya danka dukiyar marayu a hannunsa. Allah dai ya ce wallahu ya'lamul mufsida minal muslih.
Allah ya san mai niyyar barna, ya kuma san mai niyyar gyara. Saboda haka idan da kyakkyawan niyya yayi, Allah ya sani, in kuma da mummunar niyya yayi don ya riƙa cin dukiyarsu ne, to Allah ta'ala ya sani. Sai wanda yake tambaya, shin hadisin da ake faɗa na cewa kada ka ci kifi ka sha nono ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama? Wannan ba hadisin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai faɗa ba, bai ce kada ka ci kifi ka hada da shan nono ba. Magana ce ta tsofaffin likitoci na farko, wasu daga cikinsu suka yi wannan maganar saboda wani hasashe da suka yi a kimiyyance. To saboda yawan yawo da maganar take yi, har wasu sai suka zaci ma kamar manzo Allah ne ya faɗa, musamman a littattafan lugha suna kawo shi a babin an-nawasib, la ta'kul as-samak wa tashrab al-laban. To wannan abu ne da zai iya koma ga binciken likitoci masana, musamman waɗanda suke masana harkar kayan abinci da ciye-ciye, su ne za su ba da fatawa akan abin da shi ita wannan magana ta kunsa. Amma dai ba hadisin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, annabi bai faɗa ba, ba shi da ma wani isnadi. Sai wanda ya rubuto yana tambaya game da gwajin genotype kafin a yi aure. Me ya hukuncin tun ya je a gwada genotype nashi da matar da zai aura saboda kada a samu yaro mai sikila? To wannan hukunci, idan hukuncin yin hakan yake tambaya, babu laifi, shari'a bata hana ba. Dan za ka yi aure ka je a gwada jininka, a gwada jinin wacce za ka aura domin a ga cewa haɗuwar waɗannan jinnakin guda biyu baya haifar da wata matsala cikin 'ya'yan da za a haifa koko yana haifarwa. Wannan shari'a bata hana ka yi haka ba, illa iyaka ba sharaɗi ba ne na aure. Baya daga cikin sharuɗan aure gwaje-gwajen jini, ta yadda za a ce idan waɗanda ba su yi gwaje-gwajen jini ba aurensu bai yi ba, ko sun yi wa Allah laifi tun da ba su yi ba. Wannan ba inda aka samu wannan. A cututtukan da ake iya ɗauka ta hanyar wirasa, ta hanyar gado, suna da ɗimbin yawa, ba wai wannan ne ba sikila ce kaɗai ba. Idan ka buɗe ƙofar cewa sharaɗi ne sai an yi wannan, to cututtukan da za a gwada ɗaruruwa ne, ba 100 ba, ba biyu ba, ba uku ba, sama da 800. Duk ana iya ɗaukar su ta hanyar gado, ta hanyar jini. To in ka ce sai an gwada abu kaza, to sauran ma duk sai ka ce a gwada su, ya zama sharaɗi. A fahimta akwai bambanci tsakanin ka sanya shi sharaɗi na ingancin aure da kuma kai a matsayinka na kai kanka ka ce kai ba za ka auri wata ba sai kun yi wannan gwajin. Wannan ganin damanka ne, kana da wannan yancin ka yi. Ko ita ta ce ba za ta auri wani ba sai sun yi wannan gwaje-gwajen. Wannan suna da yancin su yi haka, ba inda aka hana su. Amma kada wani ya zo ce doka ce sai idan sun yi sannan auren su yi, in aka ɗaura musu aure ba su yi wannan gwajin ba, to auren bai yi ba. To kaga nan ya shigo da wani sharaɗi cikin ƙa'idojin aure a musulunci wanda baya ciki. Saboda haka a bambance tsakanin matsalar guda biyu. Shi yasa wasu da yawa daga cikin malamai suka ce ba a yadda ba ko a gwamnatance a ce za a sanya wannan sharaɗi ne na aure, a ce in ba a yi ba a hana ma'aurata yin aure. In aka yi haka to an ƙara wani abu cikin shari'ar Allah. Amma don a faɗakar misali, a ba da shawara misali, gwamnati ta ba da shawara, likitoci su ba da shawara cewa a yi wannan, ba wani abu a cikinsa. Ya rage ko mutum in ya ga zai yi yayi, in ya ga ba zai yi ba kuma wannan ya rage nashi. Kuma ba lalle ba ne wannan, kawai sabab ne daga cikin asbab, amma ba lalle ba ne don an samu masu wannan ɗauke kuma su haifi mai sikilan, da na iya yi wa a samu ko ba a samu mai sikilan. Saboda haka wannan ba sharaɗi ba ne, amma don maganar halacci ya halatta, ba haramun ba ne. Sai wanda yake tambaya game da haɗa sallah saboda ruwan sama ko wani abu, wanda yana daga cikin sauƙi da shari'a ta yi yayin da ake wato ruwan sama, ko aka yi ruwan sama ma gari ya caccaɓe ga duhu, ko ake cikin wani hali na tsoro, ana iya haɗa salloli waɗanda shari'a ta yadda a haɗa su. Ana iya haɗa azhar da la'asar, ana iya haɗa magariba da isha'i.
Haɗa azahar da la'asar a lokacin ɗaya daga cikinsu, ko magariba da isha a lokacin ɗaya daga cikinsu, yayin da ya kasance fitowa a yi sallolin kowace a lokacinta zai zama akwai mashakka, akwai wahalarwa. Ita kuma shari'a ta zo domin ta kawar da dukkan abin da yake akwai wahala a cikinsa. Mashakka, al-mashaqqatu tuzal, duk inda aka ce akwai wahala to shari'a ta kai ƙoƙarin kawar da wannan wahalar. Ubangiji ta'ala ya kore haraj, wato kunci a cikin addini. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Ubangiji bai sanya muku kunci a cikin addini ba, sauƙi Ubangiji ta'ala ya nufa da ku a cikin abubuwan da yake shar'anta muku na hukunce hukunce. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Saboda haka sauƙi Ubangiji yake nufi da wannan al'umma, ba tsanani ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Abdullahi dan Abbas ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada salloli guda biyu a Madina ba tare da tafiya ba, tare da ruwan sama ba, min gairi safarin wala matar. An tabbi Abdullahi dan Abbas cewa ma za arada, ma za yuridu bi hada, mai annabi yake nufi da wannan? Sai ya ce arada Allah yuharrija ummatahu, abin da yake nufi shine kada ya jefa al'ummarsa cikin wahala, cikin tsanani. Ashe kaga buƙatar da ta sa ayi wannan shine idan ya kasance akwai matsuwa, akwai takuruwa yayin da aka ce kowace sallah za a yi ta a lokacinta idan ba hada ba, to wannan ya ba da dama a hada din. Wannan ba kawai ruwan sama ba, dukkan wani abin da zai jefa mutane cikin wannan wahalar yana iya ba da su dama su hada sallah. Kamar a ce gari akwai duhu mai tsanani ta yadda in aka ce za a fito sallah hanya ba kyau, za a iya akwai wahala ga masallata su je su dawo, to wannan yana ba dama a abin nan, ko tsananin sanyi wanda fitowa cikin hukumukun sanyi din zai zama akwai wahalarwa ga mutane, to nan ma ana iya haɗa sallar. Saboda malamai sun shigar da dukkan wani abin da yake akwai haraj a ciki, saboda faɗar Abdullahi dan Abbas da ya ce arada Allah yuharrija ummatahu. Don haka duk wani abin da yake zai iya bayuwa zuwa ga wahala, to ana iya haɗa sallah saboda shi. Sai kuma tambaya da yake game da sanya wa suna yaro suna Lut. Lut annabi ne daga cikin annabawan Allah. Allah ta'ala ya ambace shi a Qur'ani guri ba ɗaya ba ba biyu ba, ambace shi gurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Kuma annabi ne da Ubangiji ta'ala ya aiko shi lokacin da aka aiko Annabi Ibrahim alayhi salam, yana shine wanda ya imani da shi kamar da Alƙur'ani ya nuna. Amana bihi fa amana lahu Lut. Lut yayi imani da Annabi Ibrahim alayhi salam, sannan aka tura shi zuwa ga wasu alƙaryoyi da suke a Sham, su da wajejen yankin Jordan ɗin nan. Aka tura shi nan domin ya yi wa mutanen da suke da ɗabi'ar zai kewa mata maza maimakon mata musu wa'azi. Saboda annabi ne daga cikin annabawan Allah kuma manzanni. Maganar sa suna da irin sunansa ba musulunci bai tilasta ka sa wani suna sananne ba, bai ce sai ka sa sunan wane da wane ba, ya danganta da zaɓinka da kuma al'ummar ɗabi'ar da kake rayuwa a ciki. Kalmar abin sunan Lut ya haɗu mu kamar a cikin al'ummarmu, ya haɗu da sunan wannan alfasha da ake yi. Sunan duk da cewa a larabci amalu liwat ake cewa ko amalu qaumi Lut, mutanen aikin mutanen annabi Lut. Amma shi a karan kansa sunan ba wannan sunan annabin Allah ne, waye zai ce sunan annabin Allah bai dace ba? Sai dai kawai kana iya duba zuruf na al'ummarka da irin yaransu da suke amfani da shi da yadda suke kalmar da yadda ma'anar da suka bata. Saboda haka wannan zai sa dan baka sa sunan ba bai zama ba laifi kai ba, tunda ba a tilasta maka sa wani suna sananne ba ko wani kayyadajjen suna. Idan ka duba tarihin magabata da dama zaka ga sunan yana da karanci, yana da karanci. Dan zaka duba dubannin malamai da aka yi, musamman malaman hadisi, da wuya ka samu mai wannan sunan. Sauraka suna ne wanda ko a wancan lokacin ba a fiye sa shi ba, ba wai kuma dan laifi ne sa shi din ba. Sai kuma maganar kama guri a masallaci.
Ana son a dukkan aikin da'a musulmi su riƙa abin nan, su riƙa rigegeniya suna gasa. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, sari'u ila magfiratin min rabbikum. Zamana akwai gasa, kai ƙoƙari ka riga wani ka riga ka. So idan aka buɗe ƙofar kowa da kowa ya zo tun safe ya kama guri ya sa alama ya tafi sai ya shiga harkar gabansa, sai lokacin da yake buƙata kawai ya dawo ya yi amfani da gurin, to zai zama an kashe wannan musara'a din, wannan rigege ne yadda ake buƙata a yi an rushe ta. Shikenan sai wani ya aiko mutum ɗaya ya kama musu su 10 su 20, su tafiya su kasuwa ko su tafiya su gurin aiki ko su tafi harkokin gabansu. Illa iyaka kawai in sun zo koma wane ne ya zauna a gurin su tashe su ce ga alamar da muka bari, da haka mu ne yake da guri, tare da cewa watakila shi ya yi gaggawa ya zo domin ya samu guri da yake gaba. Shi yasa ba za ka ce a zo a tsare guri ba. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce a tsare gurare a cikin masallaci yana daga cikin bid'o'i. Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan. Sai da wannan ba shi yake nuna cewa idan wani ya zo wanda ya kamata ya zama a sahun gaba ba, a bashi wannan sahun gaban ya zauna. Nabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, yana gaya wa sahabbai cewa waɗanda za su zama dab da baya na lokacin sallah su kasance masu ilimi masu hankali daga cikin ku. Zaka da a ce misali sallah ce za a yi, kamar misali za a yi sallar tahajjudi, akwai mahaddata akwai kuma waɗanda ba mahaddata ba, sai kasance wanda ba mahaddatan ba sun fi himma, sun zo da wuri duk sun cike bayan liman, mahaddatan kuma sun zo daga baya-baya da ƙarshe. To a nan in aka dubi waccan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kamata waɗannan su matsa masu mahaddatan su zama tare kusa da liman, saboda yana buƙatar su wajen tayar da shi idan ya buƙaci tayarwa. Yayin da suke a baya to abin ba za a same shi yadda ake so ba. Don haka dan a samu irin wannan babu laifi a cikin yin haka. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud idan ya zo ma ya samu sahu ya cika, ya duba sahu ya ga wani wanda yake dan jigari jigari sai ya janye shi, sai ya sa kanshi a gurin, saboda irin yadda yake jin haddasa da Alkur'ani da kuma buƙatar liman da yake a wajensa sama da shi wannan da ya riga shi din. Amma ba wannan yana nuna cewa mutum ya yi zamansa a gida ba kuma ya zo yana jajjaye mutane yana shiga. A yana buƙatar, idan akwai buƙatar haka to babu laifi da yin haka, amma asali shine kowa ya yi gaggawa ya zo ya kama guri shi da kansa kuma kada a tashe shi. A suna Abdulrashid, Ar-Rashid baya daga cikin sunayen Allah ta'ala, baya daga cikin Asma'ullah al-Husna. Asma'ullah al-Husna tawqifiyya ne, baka kiran Allah da wani suna sai idan shi ya sawa kansa wannan sunan, ko manzon sallallahu alaihi wa sallama a cikin sunnarsa ya kira kansa da wannan sunan, to sai ka kira shi da shi. Amma idan bai zo ba a cikin sunayen Allah a Alƙur'ani, bai zo ba a cikin ingantattun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ko da ma'anarsa tana maka daɗi ba za ka ce Allah yana da wannan sunan ba, ba za ka kira Allah da wannan sunan ba. Haka Ar-Rashid bai zo ba a cikin hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka nan bai zo a cikin Alƙur'ani a matsayin suna na Allah ta'ala ba, sauraka baya daga cikin sunayen Allah. Haka mutumin da ake cewa Abdul Rashid kawai ya mai da sunan shi Rashid ma kawai daga yau ya ce sunan shi Rashid, ba sai an ƙara Abdu ɗin ba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Allah ta'ala ya ce ƙul, ka ce da su, hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, shin mu ba ku labarin waɗanda suka fi asarar ayyukansu? Allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, sune wanda aikinsu ya lalace ko aikinsu ya bace a nan rayuwar duniya. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, amma suna tsammanin cewa suna kyautata aiki. Wannan aya jiya mun fara bayanin tukunci, wannan ayoyi mun fara bayanin su jiya da muka yi maganar abin da ake nufi da al'aksarina a'mala, su waye suka fi kowa asarar ayyukansu, wanda maganar malaman tafsiri suna cewa wannan aya ta ƙunshi dukkan wani wanda yake wani aiki da niyyar ya samu lada alhalin ba bisa turbar shari'a ba, ba bisa turbar koyarwar Allah da manzansa ba. To koda yana sa tsammanin zai samu lada akan wannan aiki amma kuma ya kauce wa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to wannan ba zai samu ladar wannan aikin ba. Su ne al'aksari na a'mala. Malamai sun yi misalansu da Yahudu, an yi misalansu da Nasara, an yi misalansu da Khawarij. Ƙarshe malamai suka ce dukkan wani wanda wannan sifar ta gasgata a kansa to ya shiga ƙarƙashin al'aksari na a'mala. Kuma daga cikin waɗanda za su shiga cikin wannan su ne mutumin da zai yi aiki, gashi aikin a zahiri mai kyau ne, amma kuma bai yi shi don Allah ba, ya yi shi ne don a yaba masa, don ya samu yabo na mutane, ko kuma a'a don ya shahara, ko kuma a'a ya yi shi ne kawai bi atifatin insaniya, kawai human consideration ne ya sa ya shi, kawai humanity, wannan ɗan adam ne ya kamata a taimake shi a matsayinsa na ɗan adam, kawai taimakon 'yan adam kawai ba tare da kawo ƙa'ida ta addini ta imani ba. To wannan shi ma ko da zai gina hanyoyi, ya gina makarantu, ya taimaka wa talakawa, ya kai agaji da taimako guraren da ake noba ko ake cikin masifu, ake cikin buƙata da talauci, amma fa ba dan Allah ya kai ba, ba dan addininsa ya ce ya kai ba, ba dan yana tunanin akwai ranar lahira da za a sakanka masa akan aikin yayi ba, shi dai kawai saboda a ce ya taimaka wa ɗan adam kawai, wannan shine burinsa, wannan shine manufarsa. Wato bai yi abin ba imanan wahtisaban, bai yi abin ba imanan cewa Allah ne ya ce a taimaka don haka shi bari ya taimaka, bai kuma yi shi ihtisaban ba, wato bai yi shi da niyyar neman lada ba. To wannan ko yayi aikinsa ba zai samu wannan lada ba, saboda haka ya shiga cikin al-akhsarina a'mala allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Irin waɗannan waɗanda za su yi ayyuka masu kyau a nan duniya, ga su kyawawa ne ayyukansu, amma kuma ba su yi su don Allah ba, ba su yi su don imani da ranar lahira ba, ba su yi su don aljanna ba, ba su yi su don Ubangiji ta'ala ya cika musu mizaninsu a ranar gobe kiyama da lada ba, ba wannan sa suka yi ba. To Ubangiji ta'ala na iya gaggauto musu da amfanin abin da suka yi a nan duniya. A nan duniya Ubangiji ta'ala ya amfanar da su da abin da suka yi aikin saboda shi. Idan shahara ce, Ubangiji ta'ala ya ba su shahara. Idan yabo ne, a yi ta yabansu, a yi ta ambata su a gidajen watsa labarai, a ta buga hotunan su a jarida, ana faɗar irin abin da suka yi. To wannan shine sakamakon su. Ko kuma a'a, idan dukiya gare su, Ubangiji ta'ala ya ƙara musu akan wacce suke da ita, da zamana wannan shine sakamakon da Ubangiji zai musu. Amma a ranar gobe kiyama ba su da wani sakamako a gurin Allah. Yayin da ake raba sakamako ga waɗanda suka yi ayyuka irin nasu ko ma ba su kai nasu girma ba, to ba za su samu wani sakamako a gurin Allah kan wannan ba. Shi yasa Imam Ahmad da Abu Awana suka fitar da hadisi ingantacce daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa na ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inna Abdullah ibn Jud'an kana fil jahiliyyati yaqri ad-dayfa wa yasilu ar-rahima wa yafukku al-'ani wa yuhsinu al-jiwar, fa athnaytu alayhi, hal nafa'ahu dhalika? Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa Abdullah bin Jud'an wani katafara mai kuɗi ne da aka yi a zamanin jahiliya, Da ya kasance kowane lokaci cikin taimakon talakawa yake, cikin taimakawa mabukata yake, kowane lokaci gidansa baya rabuwa da jama'a, wato ana girke-girke kaɓaki iri-iri ake fitowa da shi na baki da matafiya da mabukata, kullum gidansa cikin yin abinci ake ana raba mabukata. Haka ya shahara da wannan. Sai take cewa ya Rasulullahi, Abdullahi ibn Jud'an a jahiliya ya kasance yana girmama bako idan ya zo, yana sada zumunci, yana kuma wato fanso waɗanda suke bayi, bawan da yake ya kasa fansar kansa yakan biya kuɗi ya fanshe shi, kuma yana kyautata zaman tare da makotaka. Ta yabe shi da abubuwan da yake kasance yana yi. Take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan zai amfane shi a gurin Allah ranar gobe kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, innahu lam yaqul yawman Allahumma ighfir li khati'ati yawm ad-din. Annabi ya ce a'a, ai wannan ba zai amfane shi ba, saboda babu rana ɗaya da ya taɓa buɗe baki ya ce ya Ubangiji ka gafarta min kurakure na ranar gobe kiyama. To bai ma yarda akwai ranar gobe kiyama ba, bai yarda da akwai ranar da Allah ta'ala zai yi sakamakon ba, ballantana har a saka masa. Saboda haka abin da ya samu na shahara da suna, wanda har gobe ana ambatansa, sanda aka yi ambaci manyan mutane a jahiliya waɗanda suka yi taimako, suka taimaka wa mutane, za a ambaci sunansa, wannan shine sakamakonsa. Dukiyarsa Ubangiji ta'ala ya tsare masa, bai rasa ta ba. To wannan shine sakamakon da Ubangiji ta'ala ya bashi a nan duniya. Yasa Imam Muslim a cikin sahihin littafinsa ya fitar da hadisi daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa innal kafira idza amila hasanatan ut'ima biha tu'matan min ad-dunya, wa amma al-mu'min fa inna Allaha yadkhilu lahu hasanatihi fil akhirati wa yu'qibuhu rizqan fid dunya ala ta'atihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kafiri idan yayi wani kyakkyawan aiki a nan duniya, sai Allah ta'ala ya bashi abinci, wato sai ya bashi arzikin duniya, sai ya samu abinci, ya samu abin sha, yayi kuɗi. Sakamakon aikin da yayi ne Ubangiji ta'ala yake biyan shi. Amma mumini, Ubangiji ta'ala yana aje masa kyawawan ayyukansa a ranar lahira, Ubangiji ta'ala ya sakanka masa da shi, kuma a nan duniya ma Ubangiji ta'ala na iya nuna masa sakamakonsa a bisa abin da ya na da'ar Ubangiji. Saboda haka waɗannan da suke yin ayyuka amma ba bisa ƙa'ida ta imani ba, suke yin ayyuka masu kyau, to su ma suna cikin waɗanda Allah ta'ala ya lissafa da al'aksari na a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Babin takeicin sai ka samu idan da can watakila irin su Abdullahi bin Jud'an, irin waɗanda ba su san musulunci ba, su suke irin wannan. Yanzu abin ya kai har ma wato sai kaga har musulmi yana aikin, amma ba wai yana yi ba ne da niyyar Ubangiji ta'ala ya biya shi, a'a, so yake idan yayi a buga labarinsa a jarida, so yake idan yayi ya ji ana yayata shi, ana ta ba da labarinsa cewa yayi kaza yayi kaza. Wani ma idan zai yi sai ya gayyato 'yan jarida, sai 'yan jarida sun zo sannan zai yi a gabansu, suna ɗaukan hotuna, ana kuma wato yaɗa wa mutane cewa ga abin da ya yi. Dan ma akwai gidan jaridan da watakila bai buga ba, to sai ya kulla gaba da su cewa duk abin nan da ya su ba su gani ba. Wani kuma idan ya yi sai ya aika gidan rediyo a je a faɗa. Galibi ayyukan 'yan siyasa mu irin wannan ne, sai ga cewa aikin da yake yi so yake ana faɗa, inda zai yi ba a faɗa ba to sai ga ransa ya ɓaci. Yana so idan ya yi to a zo a gidan rediyo a zo a ce ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Saboda shi daman can ba ya yi ba ne saboda Allah ya biya shi a lahira, a'a, ya yi ne saboda a biya shi a nan ta hanyar idan ƙuri'a ta zo, idan zaɓe ya zo a jefa masa ƙuri'a. To wannan kaga ya shiga cikin al'aksari na a'mala, ga aikin an yi wanda a zahirinsa aiki ne mai kyau da mutane suka amfana da shi, amma kuma babu lada da zai biyo baya. Dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah ta'ala ce ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi, waɗannan su ne waɗanda suka kafirce wa ayoyin ubangijinsu da kuma haɗuwa da shi, wato suka yi musun ayoyin Ubangiji a nan duniya da hujjojin da Ubangiji ta'ala ya tsayar da suke nuna wahadaniyarsa, suke nuna kaɗaitakarsa a cikin rububiyarsa, suke nuna kaɗaitakarsa a cikin uluhiyarsa, suke nuna cewa annabawan da ya aiko gaskiya ne, suka ƙaryata ranar lahira, suka ƙaryata hisabi, suka ƙaryata tsayawa gaba ga Ubangiji ta'ala ya yi hukunci.
Suka kafircewa abin da Allah ta'ala ya tanada na ni'imarsa da gidan aljanna da abin da yake cikinta, suka kafircewa wuta da abin da Ubangiji ta'ala ya tanada a cikin abin da na azaba a cikinta. Wato saboda kafircinsu shi yasa suka sakarwa kansu linzami, suna yin abin da suka ga dama a cikin rayuwa, suke yin ayyuka ba dan Allah ba, suke yin ayyuka amma kuma ba Allah a ciki, saboda ba su ma yarda cewa akwai ranar lahirar ba, ba su yarda cewa akwai sakamako ba, ba su yarda cewa akwai tsayuwa gaba ga ubangijinsu ba. Kuma suka kafircewa liqa'ihi, haɗuwa da Ubangiji. Sun kafircewa haɗuwa da Ubangiji saboda ayyukan da suke yi ayyuka ne da suke nuna cewa da sun yarda akwai ranar da za su tsaya gaba ga Ubangiji ya musu hisabi, to ba za su yi tunanin aikata waɗannan ba. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati ad-dunya wa atma'annu biha wal ladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'awahum an-nar bima kanu yaksibun. Allah ta'ala ya ce waɗanda la yarjuna liqa'ana ba sa kyakkyawar fatar haɗuwa da mu. Abinda ake nufi da raja'u liqa'illah shine aikata ayyuka na ƙwarai. Mutum ya aikata ayyuka na ƙwarai shi yake nuna cewa yana tunanin akwai ranar tsayuwa gaba ga Ubangiji ta'ala ya hisabi. Amma mutumin da gaba ɗaya rayuwarsa ta zama na kawai duniya yake hidimtawa, shine waradu bil hayatid dunya, duniya yake hidimtawa, daɗinta yake so ya samu ta kowace hanya, nutsuwa yake so ya samu a cikin duniya da holewa, gafala ce a zuciyarsa game da ranar lahira. To waɗannan su ne Allah ta'ala ce waɗannan makomarsu a ranar gobe kiyama wuta ce, saboda abin da suka kasance suna tsoruta na laifuffuka. Wato kafircewar Allah da suka yi da kafircewar ranar lahira da suka yi shi ya jawo suke irin waɗannan abubuwa da suke, wannan kuma shi ya jawo ayyukansu suka rushe. Shi yasa Allah ta'ala ce fa habitat a'maluhum, dan haka sai ayyukansu suka rushe. Ayyukan da idan mumini ne yayi za a yi masa sakayya a kansu, to su idan sun yi aikin sun yi shi a banza, ba za su samu sakamakon su, ba za su samu sakamakon wannan aikin ba a ranar gobe kiyama. A saboda haka ne a ranar gobe kiyama, ranar da kowa zai tashi ana ta ainihin bujuro da ayyukan mutane ana aunawa, ana bujuro da ayyukan ƙwarai na jama'a ana aunawa, kowa ana auna ayyukan ladansa manya da ƙanana. To su a lokacin za su ga ina nasu ayyukan da suka yi. Aiko a duniya da su aka yi ta kai kawo, sun taimaka lokacin da aka yi annoba iri kaza, sun taimaka wa 'yan gudun hijira, sun haƙa rijiya, sun yi waye, sun yi waye, ya suka ga shiru ba a kawo wannan sakamakon ba. A aikinsu ya rushe tun a duniya, sun bar shi ya ɓace, ba za su gan shi a lahira ba. Shi yasa Allah ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu tsayar musu da mizani da awo a ranar gobe kiyama ba. Ba sai akwai ayyukan ƙwarar da za a auna ba. Daman ana auna ayyuka ne masu kyau da marasa kyau, a kama mai kyau a ɗauko mara kyau. Man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. To wannan gaba ɗaya shi baya da aiki mai ƙwarai ɗin da za a auna. Zaka wani ɓata lokaci za a yi masa awo, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Saboda haka babu abin da za a auna. Su fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Dan da a ce akwai ma ayyukan ƙwarai ɗin, to sai a ce a auna dan ya tabbatar da cewa yana da aiki kuma an sa masa aikinsa mai kyau a mizani, sai dai aikinsa mara kyau ne ya rinjaye. To shi ba ya da ma aiki mai kyau ɗin, gaba ɗaya ayyukansa da yi yana zaton masu kyau ne sun rushe a nan duniya, don haka a babu suke. Don haka in an zo lahira ayyuka ne mara kyau, to wani awo za a yi, da me za a auna su? Ai sai akwai abin da ɗaya za a sa a ɗaya ma'aunin sannan a yi awa. To shi babu abin da za a zuba a ɗaya ma'aunin, me to sauran wani awo za a yi? Babu magana a yi awo bare ya ce yana so ya gani da idansa don ya tabbatar cewa an yi masa adalci a cikin abin da aka yi. Saboda haka Allah ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, saboda ayyukansu da suka yi marasa masu kyau gaba ɗaya sun rushe. Ko kuma kamar yadda wasu malamai suka ce za a auna su, ko an auna su a banza suke, ba za su tashi a bakin komai ba. Wato inda za a auna su gaba ɗayansu su ba aikin na ƙwarai a cicciɓo shi shi kansa a ɗora shi a mizani, to babu wani abin da za a gani a tare da shi, ya zama abin banza ba, la yusawi shay'an. Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la ya'ti innahu la ya'ti ar-rajulu al-'azim as-samin yawm al-qiyamah la yazinu 'inda Allah janaha ba'udah.
Ce ranar gobe kiyama za a samu mutum ya zo gashi ƙato mai ƙiba, ƙosashe, mai girman jiki sosai, amma a gurin Allah ranar gobe kiyama idan aka auna shi ba zai yi nauyin fiffiken sauro ba. To shi sauran gaba ɗaya nawa yake? To ba sauran ba, fiffiken sama gashi a halitta masha Allah gabjeji, amma a gurin Allah la yazinu janaha ba'uda. Kaga ya nuna gaba ɗaya in aka ɗauke shi sukutum aka jefa shi akan mizanin za a ga wato abin nan sakayau babu nauyi. Kaga da shi da babu duk ɗaya kenan, da shi da babu duk ɗaya kenan. Wani kuma anan za a gan shi gashi nan langa-langa, amma ya tara aikin ƙwarai. Ranar gobe kiyama idan aka zo aka auna shi sai ka gama shi Allah, awansa ya fi na dutsen Uhudu. Gashi kuma ɗan tsomomo a nan duniya, ana masa kallo-kallo haka kamar iska za ta tafi da shi, amma kuma ya tara ayyuka na ƙwarai a ranar gobe kiyama shine zai yi nauyi a mizani. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Sayyidina Ali ya ruwaito a hadisi yana cikin Musnad Imam Ahmad, ke cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Abdullahi dan Mas'ud ya hau itace ya ciro masa wani abu na itaciyar. Da ya hau, sahabbai sai suka dubi dan ƙorinsa, ƙorin Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud baya da jiki haka, mutum ne wanda yake dan shalulu haka. Sai suka dubi ƙorinsa, sai suka ga ƙorinsa haka ƙerere haka dai ba. Sai sahabbai suka riƙa dariya, suka riƙa dariya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atadhakun, dariya kuma kuke yi? To kuna yi wa ƙorin Abdullahi dan Mas'ud? Ya ce la rijlu Abdullah yawm al-qiyamati fil mizan athqalu min jabal Uhud. Annabi ce ƙorinsa kuke wa dariya, to kafarsa a ranar gobe kiyama aka sa ta a mizani ta fi dutsen Uhud nauyi. To shi yasa wasu malamai suka ce bayan an auna ayyuka ma, to su kutumma mutum auna shi za a yi a ranar gobe kiyama. Saboda ka kakkayi alfahari da girman jikinka da nauyinka a nan duniya, kada kuma rashin nauyinka da girman jikinka ya tsorata ka a nan duniya. Ka yi alfahari da abin da za ka gabaci Ubangiji da shi na ayyukanka na ƙwarai. A ruwayar Ibnu Abi Hatim a tafsirinsa, a ruwayar Bukhari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai yake cewa iqra'u in shi'tum fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Abu Huraira sai ya hada wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kafiri ko kuma wanda yake mutumin da ya ki Allah ya ki manzansa sallallahu alaihi wasallam a nan duniya, ya je wa Allah ba tare da wani aiki ba, da girman jikinsa aka zo aka auna shi ya zama nan bai kai nauyin fiffiken sauro ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hada wannan, ko kuma Abu Huraira sai ya hada wannan da wannan aya fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Ibnu Abi Hatim a tafsirinsa ya kawo shi da lafazin cewa yu'ta bir rajul al-aqul ash-sharub al-azim fayuzanu bi habatin fala yazinuha. Za a zo da mutumin da yake mai yawan ci, mai yawan sha, babban mai girman jiki, ranar gobe kiyama a auna shi da ƙwaya, ƙwayar gero, ƙwayar dawa, ƙwayar masara, ƙwayar shinkafa, kowace irin ƙwaya a sa ta a mai sikeli, shi kuma a sa shi, amma sai ta rinjaye shi. Allah ce zalika jazaohum jahannamu bima kafaru. Wannan abinda aka ambata na matsayinsu da abinda za su tarar na azabar Allah da yadda ayyukansu zai rushe tun a nan duniya, jaza'uhum to shine sakamakon su. Zama zalika shine mubtada din, jaza'uhum shine khabar din. Zamana jahannam kuma shine badal, wato zalika jaza'uhum jahannam. Wannan abinda aka ambata shine sakamakon su, kuma jahannama ce saboda abinda suka yi na kafirci. Wato mun saka ka musu da abinda muka yi musu sakayya da shi saboda kafircin su ne, saboda yadda suka riki ayoyin Allah, wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa, suka riki ayoyina, suka riki manzannina abin izgili. Idan ana karanta musu ayoyin Allah su riƙa izgili, idan aka yi musu maganar annabawan Allah su riƙa yi wannan magana izgili. Tun a lokacin annabawan Allah an yi ta yi musu izgili. Annabi Nuhu alaihi salam manzo na farko, lokacin da Allah ta'ala ya ce da shi yayi jirgin ruwa, ya zo yana jirgin ruwa saboda yayi wa'azi, yayi wa'azi ba a karɓi wa'azinsa ba shekaru aru aru 50,000.
Allah ya ce to kai jirgin ruwa da shi za mu tsirar da kai mahalaka kuma mutanenka da suka ƙi imani da kai. Allah ya ce kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Duk sanda mutanensa suka wuce suka gan shi yana kera jirgin ruwan sai a riƙa masa izgili cewa manzancin kuma yaƙi, an koma kafintanci, an koma sassaƙa kuma yanzu kuma an daina wa'azin an koma sassaƙa. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. Shi ba yanzu kuna mana izgili ba, akwai ranar da za mu mayar muku da martani tana nan tafi. Ranar da za mu mayar muku da martani tana nan tafi. Shi yasa Allah ta'ala ce wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablik. La haqiqa an yi izgili ga annabawan da suka gabace ka. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi aka fara wa izgili ba. Yayin da za a gan shi a fashe da dariya, a riƙa nuna shi da dan yatsa, ana zindan shi da baki. Wa idza ra'awka in yattakhiduka illa huzwa hadha alladhi ba'atha Allahu rasula. Yayin da suka ganka ba abin da za su yi riƙa yi maka sai izgili. Yanzu wannan shine za a aiko muku manzo, wannan shi zai zama manzo, wannan marayan da ya tashi ba mu yake wa kiwo ba, yake kaza yake kaza. Me yasa ba za a laula unzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim? Me yasa ba a saukarwa wani babban mutum ba, ko a Makka ko a Ta'ifa? Me yasa za a saukar mai da wannan kawai ga manyan mutane suna nan? To saboda haka suna masa izgili. Haka nan muminai su ma haka za a yi musu izgili a kowane lokaci, a kowane zamani. Duk wanda zai riƙe hanyar Allah, zai riƙe gaskiya, to masu laifi da ba sa son gaskiya za su riƙa yi musu izgili. A yi wa suturar da suke sawa izgili, a yi wa gemunsu izgili, a yi wa wandansu izgili, a komai ma za a yi masa izgili. Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhhaku fa idza marru bihim yataghamazun. Waɗanda suke masu laifi, masu manyan laifuffuka, suna yi wa suna zindan waɗanda suke muminai, suna musu dariya. To akwai ranar abin nan kin dillanci, akwai ranar da Ubangiji ta'ala shi ma zai ba wa muminai dama su yi wannan ramuwa. Kuma a sani izgili ga ayoyin Allah ko izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, izgili ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafirci ne. Wanda duk zai yi wa ayoyin Allah izgili, zai yi wa shari'ar Allah izgili, to wannan ya sani cewa abin da yake kafirci ne. Shi yasa Allah ce bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Saboda abin da suka yi na kafirci, suka riki ayoyina da kuma manzanni na izgili. Shi yasa ba a uzuri, ba a wasa da harkar addini. Kamar da harkar addini ta zama abun wasa, ka karanta aya ayi dariya, ka ja hadisi ayi dariya, kamar da shi kawai wani abu, wani jakan magori ko wani shafa labari. Saboda kana faɗa ana dariya, kai buƙatar ka kawai ka sa mutane dariya ta hanyar karanto ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ka wa'azantar da su, ka tsoratar da su Allah ba, ba ka sa su zama wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara ayunahum tafidu min ad-dam, ba su riƙa fitar da hawaye ba na sun ji abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, kawai ka mai da abin ya zama abin wasa, abin dariya, abin izgili. To wannan babu uzuri a gurin Allah. Inda ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru al-yawma qad kafartum ba'da imanikum. Ci ayoyin Allah da manzannin nasu kuke wa izgili? To babu maganar uzuri, ba maganar uzuri, abin da kuke kafirci ne. Saboda haka mu'mini yayi, musulmi yayi ƙoƙari ya kiyaye bakinsa da yin izgili da wani abin da ya tabbatar addini ne, ya tabbatar umarni ne daga Allah da manzansa. Kada ya ce zai yi wannan, domin yin wannan hadari ke gare shi ga aqidar mutum. Allah ta'ala ce innal ladzina amanu
Innal ladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Na'am. Allah ta'ala ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, aljannatai na firdausi sun tabbata masauki gare su, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin su, la yabghuna anha hiwala, ba za su nemi canji da gare su ba. Bayan Allah ta'ala ya gaya mana makomar waɗanda suka kafirce suka bijirewa ayoyinsa, suka yi izgili da annabawan Allah ta'ala da abin da Allah ta'ala ya aiko su da shi, Allah ta'ala ya faɗa mana sakamakonsu cewa ga inda inna atadna lil kafirina, inna atadna jahannama lil kafirina, ko inna atadna jahannama yawma idhil lil kafirina nuzula, ko inna atadna jahannama lil kafirina nuzula. Allah ta'ala ya ce a baya ya tanada wa kafirai jahannama ta zama masaukin su, tace nuzul din su ne gurin liyafar su, gurin a tarbe su a matsayin baki. To sai Allah ta'ala ya ce to su ko mu'minai ina za a tarbe su, ina ne za a yi musu liyafa? Shine Allah ta'ala sai yake ba mu labarin cewa innal ladhina amanu, waɗanda suka yi imani suka sifantu da kishiyoyin abin da waɗancan suka sifanta da shi. Waɗancan sun sifanta da kafirci, sun sifanta da izgili, sun sifanta da yi ba dan Allah ba, sun sifanta da yin ayyukan da ba shari'a ce ta sa su yi ba. To muminai suna sifanta da akasin waɗannan, suna sifanta da imani da Allah, da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da imani da duk abin da Allah ta'ala ya labarta, ya ba da labarinsa na ranar gobe kiyama, da tsayawa akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan su kuma a madadin abin da aka yi ma waɗancan alkawarinsa na narko, su kuma suna da nasu sakamakon a gurin aljanna, a gurin Allah ta'ala, wanda su ne jannatul firdausi. Ubangiji ta'ala zai sakanka musu da wannan. Allah ta'ala ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi ayyuka, suka yi imani sannan suka yi ayyuka na ƙwarai. Ayyuka na ƙwarai su ne waɗanda suka cika sharuɗan da shari'a take buƙata aiki ya cika, da zamana an yi su dan Allah kuma an yi su bisa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Kanat lahum, akai amfani da kalmar kana dan a nuna maka cewa Ubangiji ta'ala tun fil azal ya riga ya kaddara abin da ya musu alkawari zai sakanka musu da shi, shine aljanna. Aka kawo fi'ili madi kanat lahum, kuma dan a nuna maka har ila yau su malamai suka ce amfani da almadi a nan kanat lahum, a nuna maka cewa abin da za su samu na rahamar Allah da tausayin Allah da ni'imar Ubangiji ta'ala da zai ba su aljanna, za su same ta ne saboda abin da Allah ta'ala ya riga ya hukunta musu tun a karan farko na cewa za su yi imani kuma zai musu wannan sakamako. Wato ba imaninsu ba ne da ayyukansu yasa suka cancanci wannan ba. A'a, Ubangiji ta'ala shi ya so da falalarsa da rahamarsa ya mallaka musu wannan gidan aljanna tun farko alkawarin da ya yi musu. Haka yayi alkawarin cewa duk wanda ya aiki mai kyau, lillazina ahsanul husna wa ziyada, duk wanda ya abu mai kyau to zai samu mafi kyau abin da ya masa, mafi kyan abin da ya yi na bautar Allah. To wannan alkawari da Ubangiji ta'ala yayi zai sakanka musu bisa wannan alkawari da yayi. Sabanin na farko waɗanda su ne kafirai da suka haɗu da wuta ita ce masaukinsu, su abin da ya jawo musu wannan mummunan zaɓin da suka yi wa kansu ne, su suka saya wa kansu, su suka zaɓa wa kansu. Ubangiji ta'ala bai wato matsa musu ba ko ya tilasta musu akan abin da suka yi na kafirci, zaɓin kansu ne. Muminai kuma abin da suka yi na imani ba shine ya saya musu aljanna ba. Shi yasa a nan aka yi amfani da kalmar rabin nan da kalmar kana don a yi ishara zuwa ga wannan. Kuma za mu ga a can a baya Allah ta'ala ya amfani inna a'tadna jahannama, inna a'tadna, Ubangiji ta'ala ya ce inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzula. A can aka yi amfani da kalmar a'tadna, mun tanada, mun tanadarwa. Amma nan ba a yi amfani da kalmar a'tadna ba, sai aka ce kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Abinda tanadi yake nufi an riga an gama shirya komai, kawai su ake jira. Wancan tanadi kenan kai maganar cewa wuta Ubangiji ta'ala ya halicce ta ya gama komai, Kawai tana jiran 'ya'yanta ne, Allah ya kiyashe mu. Amma ita aljanna, Ubangiji ta'ala ya yi ta, ya halicce ta, amma ba a gama komai ba har yanzu. Ayyukanmu su suke ƙara haɓaka gidan aljanna. Kowa da gwargwadon aikinsa yana ƙara aiki, aikinsa na ƙara haɓaka gidansa na aljanna, kamar yadda muka yi bayani, kuma hadisai suka nuna haka. Akwai hadisin Jabir wanda Imam Tirmidhi da Ibn Abi Shayba suka fitar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man qala subhanallahi alazim wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil janna." Wanda duk zai ce subhanallahi alazim wa bihamdihi, to za a dasa masa, wato za a dasa masa dabinuwa, itacen dabinuwa a aljanna. Dabinan aljanna ba irin dabinan da kake buɗe baki da shi ba ne. Saboda haka wannan kalmar zaka faɗa, subhanallahi alazim wa bihamdihi, an dasa maka. Ko nawa ka faɗa, iya da shan da za a yi maka kenan. To kaga ashe kana faɗa aljanna kana ƙara haɓaka, kana faɗa aljanna kana ƙara haɓaka. Haka nan Tabarani a cikin littafinsa Al-Awsat da kuma littafinsa Addu'a ya fitar da hadisin Ibnu Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man qala subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, gharasa Allah bi kulli wahidatin minhunna shajaratan fil janna, gharasa Allah lahu bi kulli wahidatin minhunna shajaratan fil janna." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, kowace ɗaya daga cikin jumlolin nan da ya faɗa guda huɗu, Ubangiji ta'ala zai dasa masa bishiya da ita a gidan aljanna. Hakanan Tabarani ya fitar da hadisi cikin Al-Mu'jam al-Kabir, hadisi hasan daga Abdullahi dan Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Akthiru min gharsil janna fa innahu azbun ma'uha tayyibun turabuha, fa akthiru min ghirasiha, la hawla wala quwwata illa billah." Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita da shan gidan aljanna, domin ruwan gidan aljanna mai daɗi ne, turbayarta mai kanshi ce. Ku yawaita faɗar abin da zai zama da shi gare ku ranar gobe kiyama a gidan aljanna, shine la haula wala quwwata illa billah. Saboda haka yayin da kake faɗar la haula wala quwwata illa billah, to kana yi wa kanka da she ne na alkhairi a gidan aljanna. Haka nan Baihaqi, al-Hakim da Baihaqi su fitar da hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yana cikin Sahih Ibn Hibban. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wuce ta gaban Abu Huraira yana da shi, sai yake cewa: "Ya Aba Huraira, man ladhi taghris? Me kake dasawa ya Aba Huraira?" Sai ya ce da shi: "Ghirasan, ina da shi ne, ina yin da shi ne na itaciya." Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi: "Ala adulluka ala ghirasin khairin min hadha? Bana nuna maka, bana shiryar da kai zuwa ga wani dashen da yafi wannan da kake yi ba?" Sai ya ce da shi: "Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar." Ka faɗi waɗannan kalmomi, ka faɗi waɗannan jumloli, tughras laka bi kulli wahidatin shajaratun min aljanna. Kowace ɗaya ka faɗa za a yi maka da shi da ita a gidan aljanna. Saboda haka wannan yana nuna cewa gidan aljanna ba kamar wuta ba ne. Wuta a'tadna jahannama lil kafirin nuzula, an gama shirya musu ita. Amma ita aljanna, duk da an halicce ta, an tanade ta ga kowane ɗan aljanna, Allah ta'ala ya tanada masa gidansa. To a nan duniya kuma ayyukansa yake yi suna ƙara haɓaka gidansa, gwargwadon irin yawan aikin da kai na alkhairi, gwargwadon yadda gidanka zai kasance a ranar gobe kiyama. Saboda haka sai ba a yi amfani da kalmar a'tadna a nan ba, sai aka ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Aljannar firdausi ita ce za ta zama musu annuzul. Annuzul shine kamar yadda muka faɗa, shine ma yu'idduhu al-insanu li dhayfihi, abin da mutum zai tanadar wa bakonsa na abinci da abin sha da gurin da makwanci, wani ana kiran shi nuzul. Su malamai sun fassara nuzul a nan da masauki, wasu sun fassara shi da liyafa, da shine abin da Larabawa suke nufi da nuzul. Allah ta'ala ya ce aljannatai na firdausi su za su zama masa gurin saukarsa, nan ne liyafarsa take. Mecece aljanna ta firdausi? Shin kowa idan ya yi aiki na ƙwarai zai shiga aljanna ce ta firdausi kamar yadda ayat take nunawa? Na lazina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Saboda duk wani mai aiki na ƙwarai, duk wani mai imani da aiki na ƙwarai zai shiga cikin aljanna ta firdausi ne, ko kuwa aljannar firdausi ita ce a'lal jinan, Ita ce mafi kololuwar aljanna. Saboda haka dan mutum ya samu aljanna ba lalle ne ya kasance a jannatul firdausi ba. Wanne ne ba wanne ba? Zahirin ayar yana nuna kowane mumini mai aiki na ƙwarai dan aljannar firdausi ne. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Amma a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu karanta yana cewa idza sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdaus fa innaha a'la aljanna. Idan za ku tambayi, za ku roki Allah aljanna, ku roke shi firdausi. Kaga ashe akwai aljannatai da yawa kafin aje firdausi. Ita ce mafi kololuwa, ita ce mafi tsada cikin abin nan. Insha Allah karatunmu na gobe za mu yi bayanin wannan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Ubangiji ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.